Kokowa ta 2023 wadda aka ma take da 'yancin ƙasa, Sauvegarde de la Patrie. Wannan kokowa wadda za a fara a yau 22 ga wannan wata na 12 da muke ciki. Sai dai ba kamar yadda kuka yi tunani ba, kokowa za a fara ta ne a yau ba, a'a, kokowai za a fara ta ne a gobe Asabar. A yau Juma'a da muke nan da maraice, insha Allahu za a fito da 'yan wasa kamar yadda kuke gani. Fili an riga an tsara shi, an gyara shi, an yi mai komai da komai. 100% filin kokowa ya gyaru, a gyare yake, babu abin da yake jira gabaki ɗaya. Idan dai ta ɓangaren fili ne, a yanzu ma ana iya fara wasa, ba matsala ba ne ba. Babban abin da ya kamata ku gane a nan shine kokowa dama haka ake mata lissafin, ana fara mata lissafi ne daga yau Juma'a. Sai dai ba wai daga yau Juma'a ba ne za a fara ta, a'a. Yau Juma'a za a fito a yi gabatar da wasu abubuwa ne wanda ya kamata a yi shi, a nuna matsayin cewa an yi shirye-shirye ne gabaki ɗaya. Wanda a yau za a fito da 'yan wasanni da makaɗa da abubuwa da kowa da kowa da kuke gani. Da kowace jiha za su fito cikin fili su nuna kansu. Kamar yadda kuke gani na shekarar bara wadda ta gabata wanda aka yi a cikin birnin Difa da maraicen Juma'a, kamar rana irin ta yau aka fito da 'yan kokowa da makaɗa da raye-raye da abubuwa na raya al'adunmu na gargajiya da kuma ƙara mana haɗin kai da zumunci ga al'ummar mu gabaki ɗaya. Wanda sanin kowa ne al'ummar Nijar akwai haɗin kai, babu ƙabilanci, kowa da kowa duk ɗaya muke, al'ummar Nijar guda ce. Wanda wasu mawaƙa suke kaɗa wannan taken, al'ummar mu guda ce. Kamar yadda kuke gani a irin yau da maraice insha Allahu makaɗa da maraya da kowata region za ta yi presente, za ta gabatar da 'yan kokowanta ga al'ummar gari domin su gani kuma su nuna cewa lalle sun shirya. Kamar yadda kuke gani za a yi taro na musamman da tsofaffin 'yan kokowa da kowa da kowa wanda yake da ruwa da tsaki a harkokin kokowa. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan fotuna na shekarar da ta gabata wanda aka yi a birnin Difa. 'Yan kokowa kowace jiha za su fito su yi raye-raye, su nuna kansu, su kuma nuna shirye-shiryensu. Za a kuma yi masu kirari da abubuwan da ya kamata domin nuna kansu akan cewa lalle sun shirya. Kar a manta masu kallo da saurare da danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa domin ba mu ƙarfin gwiwa akan abubuwan da muke yi. Wannan abin da muke gabaki ɗaya muna yi ne domin ku. Wannan tasha ta Zandar TV Pentcat za ta kawo muku gabaki ɗaya farkon kokowar nan har zuwa ƙarshen ta insha Allahu. Ku ci gaba da bibiyan mu, muna masu tabbatar muku za mu fidda ku kumiya. Allah ya ba mu sa'a da rabo, Allah ya taimake mu da ƙasar.